على أحمد خير الورى حق قدره، صلاة وتسليم عديد سنيه. عليه صلاة الله ثم سلامه تبعد أعدائه وكل سفيه. فهو سلاحي وهو سيفي ومغفري، به رد عني مكر كل فقيه. عليه صلاة الله ثم سلامه يشفي فينا فهو خير وجهه. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يصطفيني فوق كل نزيه. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل ذويه. عليه من العبد الخديم تحية تفوق تحايا الكل فوه فيه. سلام على طه الأمين الوجيه لدى الحرة العليا النزيه النبيه. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, shugabannin wannan zama mai albarka, ahalin wannan a'ila mai girma, mai faɗi, mai tsohon tarihi, wannan dangi wanda yake mai daraja ba daga kansu ba, tun daga asalinsu. Tarihin mutane ne masu shi ake buƙatar duk sanda za ka yi wani abu, to ka yi da ma'abota tarihi kyakkyawa. Wannan gida da muke wani dangi ne wanda tarihinsu yana da tsaho, wanda Allah ya yi musu, Ubangiji ya yi musu karamci, ya taimake su ƙwarai, ya haɗa musu wato koguna guda biyu. Mutane ne malamai na Allah. Abu na biyu, sannan mutane ne kuma a fagen sha'anin harkokin rayuwa da kasuwanci, nan ma ba a ba su a baya ba. Mutane ne waɗanda suke limamai na zikiri bayan Allah. To kaga wannan jinin nasu yana tare da su har yanzu. Wanda duk ya karanta tarihin wannan gida zai ga abin mamaki ƙwarai. To kuma alhamdulillah, ga shi kaman yau mun haɗa wani taron maulidi, ni da Alhaji Naziru muna zaune. Har yanzu hoton yana nan da aka yi mana sanda muke magana da shi. Ya ce da ni za mu kafa wani maulidi ni da kai. Na ce to ya za a yi? Ya ce yadda za a yi, diwani za a zo a karanta harafi ɗaya, abin da Allah ya baka dama ka fassara gwargwadon iko, a yi addu'a a tashi. To kuma kaga saboda ma kana lillahi dama wata sala, kaga abin gashi har yanzu. Yanzu yau tafiyarsa ga Allah shekaru ne da yawa. To kaji fa, kaji wajen shekara 15 da barinsa duniya, amma yau abin da ika faɗin gashi an yi harafi ɗayan kuma za a fassara ɗan abin da ya samu. To ba shakka wannan babban farin ciki ne. Allah ka sanya wannan zama ya zama fidayi a gare shi, da shi da dukkanin ahalin wannan dangi gabaki ɗaya waɗanda aka rasa a wannan gida. Allah ka jaddada musu rahama. Sahun farko shi Alhaji Abdullahi, Allah ka ƙara masa rahama, Allah ka ƙara masa rahama. Irin aikin da ya yi wannan bawan Allah, ina kishin lamarinsa. Akwai ɗaya daga cikin ahalin dangin nan, ba wani ba ne, Malam Abba, Malam Abba Isa. Muna hira da shi wata rana a matsayinsa na malaminmu, yake cewa da ni Kaga dai duka 'yan uwa ne ai. Wanda mu kuma a zamaninmu yanzu da yawa sai kaga 'yan uwa ba wani jituwa ake ba. Mala Abba yake cewa da ni, Alhaji Abdullahi, duk wanda yake cikin familin nan namu sai ya yaba masa har a gaban Allah. Ya ce duk yadda zai yi in ya ga baraka a cikin dangin nan sai ya toshe ta. Ya ce idan da kafarsa za shi ya toshe baraka za shi, in ya je ya ga kuɗinsa za a sa a toshe barakan nan su zai sa a toshe. To kuma alhamdulillahi, Allah da iko yake, sai ga ɗan uwansa shaƙiƙinsa yana gusawa, shi kuma yana tsaye dama kam suna tafi kamar dawakin tsere. Saboda haka Alhaji Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan nauyi kai ma da yake kanka, Allah ya ƙara baka ƙwarin gwiwa. Ga kuma kamar yadda na faɗa, dangi ne mai faɗi. Yanzu shi kansa mai sunan Shehi da yake jan baƙin nan ɗan cikin wannan family ne. Ga kuma malaminmu Shauman Bala, wanda shi Shauman Bala wato matattakalar farko ta karatunmu a gurinsa muka fara yi. Alifin ba'un Man Bala ne fara koya mana, gashi nan a zaune. Alif lokacin ban san wani abu shi alif ba, to Man Bala shi ya fara koya mana. In muka je da safe zuwa ƙarfe 10 ba zai tafi wajen neman abincinsa ba sai ya koyar da mu. To yau kuma gashi ina nan fi qaidil hayat. Abin duk da wani ya dora mana na karatu akan ginin bawan Allah nan, a hannunsa muka san baki, a hannunsa muka iya wasali, a hannunsa muka iya haɗa bakin ma. To haka har kuma gashi a yanzu ana raye. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan yan uwa, ba za a gushe ba ana miƙa godiya a gare ku. Wannan zama tun fa muna yin sa ba mu fi mu 10 ba, yau kuma kaga yadda Allah ya mai da shi. Tun a gidansa can haka nake gaya waɗanda muka taho yanzu, ce a nan muka fara, sanda aka gama da kansa yake shiga ya ɗauko farantin abinci ya rarraba wa mutane iyaka na gurin. Wani lokacin abincin ma da ya dafa ya yawa, ya ce to ai abincin na ɗauka za a fi haka, in ce a'a, shi ma ai ba bai ɓaci ba, a nemi waɗansu ko almajirai a basu. To haka aka dinga yi, gashi kuma Allah ya zartar da wannan al'amari. Allah ya saka masa da alkhairi. To zaman ba wani abu ake ba, dama yaban manzan Allah ake yi mai suna Muhammadu, dama abin yaban ne. To sai a faɗi darajoji, a faɗi alkhairinsa, a shafa fatiha a tashi. Amma sauran bayani sai ran da kowa ya je gaban Allah zai ga me ma'anar haka. Sai an je gaban Allah sai ka gane meye ma'anar a zo a taru a faɗi darajojin shugaba, a faɗi karamarsa, a faɗi hususiyarsa, a faɗi mu'ujizarsa, a shafa fatiha a tashi. To kowa zai shaida wannan ran da ije gaban Allah. A ƙwarai ƙwarai, Allah mun gode maka. To harafin, to sai aka zaɓi diwani. Diwani yabon manzon Allah ne wanda ya fito daga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. To duka wannan diwani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe yabon manzon Allah ake. To a wannan harafi yake cewa salamun ala ɗaha, gaisuwa ta ta tabbata bisa shugaba Muhammadu mai suna ɗaha. Ɗa ɗin ma'anarsa Ɗahiru, ha ɗin kuma alhadi, shine ɗahirul hadi. Allah ne kira shi da wannan suna ɗaha. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Yasa mutane su gane alfarma annabi Su so shi da kyau, ba da wasa ba, saboda agun Allah ba abun wasa ba ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Agun Allah yardajje ne, maɗaukaki ne. Ba yadda za ka shirya da Allah ba ka je masa da wannan layin ba. Salamun ala ɗaha, gaisuwa maɗaukakiya ta tabbata a bisa shugabana mai suna Ɗahirul Hadi, ma'ana tsarkakakken bawa wanda kuma yake mai tsarkakewa, shine Ɗahiru, wanda babu aibi a tare da shi ko muskalin ƙwayar zarra, kaman ƙwayar zarra babu aibi a tare da shi. Allah ne yake faɗa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ne fa yi masa wannan shaida, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Dan haka bai taba kuskure ba, in ji Allah, in ji Allah. To shine ɗaha, shine ɗa ɗin Ɗahiru, ha ɗin Alhadi, mai shiryawa. Allah ne gaya masa ya ce wa innaka latahadi ila siratin mustaqim. Na rantse da girma na da buwaya ta, kai kake shiryar da bayi kan tafarkin gaskiya, in ji Allah. Wanda fada Allah ta masa wannan shaida, akwai ran da za a samu wata gaba da shi zai kasa ganewa wani ya gane? Eh, to a koma ƙara bincike da yawa. Eh, a koma ƙara nazari. Halayensa da rayuwarsa sun fi ƙarfin ka duba takarda don ƙwarin kanka ka gane wannan lamarinsa, sai ka je gaban masana sun gaya maka. Eh, sai ka je gaban masana ka haɗu da su, kai bayan nan ma sai ka yi ambatan Allah da yawa. Eh, shugaba ba wasa ba ne, shugaba mai daraja ne, al'amini kuma amintaccen Allah. Eh, sai da ya kama kunnen raƙumi, da raƙumi ya gan shi ya sujjada, ya zo ya kama kunnen raƙumin ya ɗaga shi haka. A nan gurin ya ce da halittar sammai da ƙasai sun san ni amintaccen Allah ne. Haka shugaba yake mala. Dabba in ta gan shi sai mai tsoron mutane sai ta zo gurinsa, sunansa Al'aminu. Idan a lokacin da ba a yi imani da shi ba, Ƙuraishu sun haɗu ranar rigimar ɗora Hajar al-Aswadi, a lokaci ɗaya suka haɗa baki suka ce zakal aminu, wannan amintacce ne, radina bi qismatihi, in ya hukunta lamari mun yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Alwajihi lada al-hadrat al-aliya.
Alwajihi isa yaban annabi ma fa iyawa ne jama'a, ba wai shato duk abin da kaga dama za ka yi ka dinga faɗa ba. A'a, shi ma sai ka lura da ina aka sa jaddanja, ina aka sa koriya. An aka sa jaddanja ka tsallaka, ta yi wata mota ta make mutum ko? To kaman haka ne. Eh, an kuma kaga koriya sai ka wucewa. To saboda haka duk shi al'amarin sai an tsaya ka ji abin da ake faɗa. Yace alwajihi sunayen annabi ne, ɗaha, al'amini, alwajihi. Ya ce aminci babba, gaisuwa ta tabbata ala ɗaha al'amini. An faɗi fasarar waɗannan. To alwajihi mai alfarma ladal hadratil aliya, ba wai a sai a gun mutane ba, a fada Allah. Alhadratil aliya kenan, fadar Allah. A nan gurin yake in ya faɗa an yadda. Allah ne ce ya ce lahu khuttata sal tu'ta washfa an tushaffa wa amri zaka arfa'u manzili. Allah ne zai ce da shi sal, duk abin da kake so tambaye nin baka, washfa an tushaffa, ce ne duk wanda kake so ya tsira an baka cetonsa. To shi manzan Allah mai alfarma ne ladal hadratil aliya.
Na'am. Allahu akbar.
Ba a taɓa zuwa kan wani mizani Allah ya nuna da shi da waninsa daidai da daidai, daidai da daidai suke ba, sai ya nuna shugaba daban yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Annabi Musa, ai kaga Ubangiji ce yake in nistafaituka alan nas, Ko bi risalati ko bi risalati ce wa bi kalami ko na zaɓe ka dan hannun magana da kai gashi ma ko Allah ne ke gaya wa annabi Musa wannan baiwa da ya bashi a wannan manzilar. Ya shugabanmu yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ake yi wan najmu idza hawa, malam, ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Shi ba wata dama aka bashi aka ce an yi magana da shi ta mintuna 2 ko mintuna 3 ya tafi da wannan baiwar a matsayin an taɓa magana da shi ba. A'a, wa ma yantiqu, nuduku ma bai taɓa yi ba, anil hawa, ga dama kurin wannan ƙarar da ɗan adam yake sarrafawa ya fito da ita ya yi magana da ita, to wannan ƙarar da za ta fito ka sarrafa ta ta koma harafi, ka ƙaro wani harafin ka kuma ƙarawa ya koma kalma, ka jero wato kalmomi ya zama zance. To Allah ya ce ko ita ƙarar cikin ma sai ya da izini na yake faɗata, in ji Allah.
Allahu akbar.
Karewa kuma in gaya wa annabi Musa da ice da shi in nisdafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, sai ya gaya wa annabi Musa ya ce ga shugaban halitta nan zai zo, shi in ya zo a ja'alu kalami fi famihi.
La ilaha illallah.
Kaji fa, shine dalilin da yasa a ranar Isra'i annabi Musa ya ji mukamin da aka bashi na kalami ɗin nan, ya ji a bakin annabi yake jinsa. Idan ga cewa a koma a rage, a koma a rage, koma. Yana jin wata jazibiya wanda ranar zancen nan abin da yake ji kenan.
Allahu akbar.
Ga shugaba ina masa wannan magana ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
To shi shugaba Allah ya ce ya gaya annabi Musa ya ce magana ta in zai magana da yawun harshen halarata zai magana. Shine na gaya wa yan uwa na ce Allah da iko yake malam, sai ga fassara ta fito fili a cikin labarai kullum sai ka ji ana cewa mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ya yi magana, fada shugaban ƙasa ta ce kaza. A to shi annabi fada Allah yake wa wannan. In dai fada Allah za ta yi magana to shi zai magana malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yi magana to Allah ya yi magana malam.
Nabi rahmat.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Annazihin nabihi.
Annazihi, tsarkakakke. Ndala tsarkakakke ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ga baka gano tsarkin nan ba, to ka tabbatar a cikin duhu kake, ka tsaya tukunna a samo mai cocilan ya haska ma. Amma wallahi ka tafa kai ka fada wuta. In ka ba hankali. Shi shugaba annazihi, tsarkakakke, tsarkin na zahiri da na baɗini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan tsarkin zahirinsa ɗiban guminsa ake ana zuba a kwalaba. Ya tambayi mai ɗiban, me kike yi kika zuba gumina a kwalaba? Ta ce na ji alhu fi ɗibina.
Huwa ɗaya ba.
A turare muke zubawa, muke ɗiga guminka. Li'annahu min a ɗaya bi ɗibi, ya fi kowane turare kanshi a zahiri kenan. To ya wanda yake a haka, to a baɗini ya yake? Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ƙara masa tsira da abinci.
Amin. Amin. Amin.
Annabihi, maɗaukaki, ma'ana mai cirawar daraja a cikin ko'ina. Allah ya ƙara masa tsira da abinci. Na'am.
Salamun alaihi min khadimin mutayyamin.
Wannan gaisuwa ta tabbata ga shugaba Muhammadu. Gaisuwar min khadimin, daga mai masa hidima, mutayyamin, wanda ya ɗimautu da hidima annabin nan.
Bi husni muhayyam ma lahu min shabihi.
Wanda yake malahu min shabihi, ba shi da wani wanda i kama da shi. To amma sai fara cewa bi husni muhayya, wanda yake da kyakkyawan magana, sallallahu alaihi wasallam. Malahu min shabihi, ba shi da wani makamanci. Ba shi da makamanci, sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Muhayyam bihi shamsun nahari qad sharaqat.
Muhayyan, wannan magana ta annabi wata magana ce bihi da albarkacinta ne kad ashraqat shamsun nahari, ita wannan ranar ta sama take kyalkyali, take haske. To albarkacin Fuskan manzan Allah ne.
يفوز خديم قد تأمل فيه.
Shi ne wanda duk wani mai hidima yake rabauta idan ya yi ta'ammali, in yi izina a cikin annabi,
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
in yi buri a cikin annabi, to burinka zai cika, za ka samu abin da kake nema.
Salatun wa taslimun adida sinihi.
Salati da tasalimi adadin yawan shekarunsa, adadin yawan lokacinsa.
Ala ahmadin khairil wara haqqa qadrihi.
To tabbata ga Ahmadu, kuma shine khairul wara, fiyayyen talikai.
Haqqa qadrihi.
To a yi salatin gwargwadon alƙadarinsa.
Subhanallah.
Ka san ya fi kowane adadi yawa wannan. Idan ka ce a yi wa annabi salati adada manyan shi ala rijlaini wa manyan shi ala arba'in, a yi wa annabi salati adadin mai tafiya a kan kafa, adadin mai tafiya a kan cikinsa, adadin mai tafiya a kan kafa huɗu, haka. To wannan haka kadarihi ta fi wannan adadin da ka faɗa.
Allahu akbar.
In ka ce a yi wa annabi salati Adada auraƙil ashijari, adadin yawan ganyayen bishiya, adadin yawan ganyen bishiya.
Adadin auraki.
Eh, malam, kai zuciyarka hanya Abuja yanzu don kakka kasa gano abin da na faɗa. Adadin ganyayen bishiyoyi. To in ka ce haka kadarihi, to haka kadarihi ya fi adada auraƙil ashijari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In ka ce adada ramlin sahara wal kifari, Adadin yawan yashin duniya, je ka auno gwangwani guda ɗaya gobe ka irga shi in za ka iya.
Fari.
To haka kadarihi ta fi wannan adadin ramlin sahara wal kifari.
La hawla wala La ilaha illallah.
Yasa duk Shehu Jazuli, Allah ya kara masa yadda, yana yi adada kaza, ya ce Allahumma salli ce haƙƙa qadarihi wa miqdarihi. An gama magana kenan.
Allahu akbar.
An gama magana.
Allahu akbar. Alayka salatullahi summa salamuhu.
Tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Tubaida adai wa kulla safihi.
Albarkar wannan salati don makiyana a nesanta su da dukkanin wani wawa. Shine nafsu da shedan kenan.
Eh, Allahu akbar.
E, nafsu da shedan su ne masu gaba da ɗan adam, wanda za su kama shi da majami'u nasa su danna shi a wuta.
Subhanallah.
Abinda duk zai kai mutum wuta kuwa, ai ba shi da maki kamar wannan. Eh, ba shi da maki kamar wannan. To shehu ya ce Allah, albarkar wannan salati, ka nesanta sharrin nafsu, ka nesanta min sharrin shaidan.
Shedan.
Wayannan su ne makiya.
Haka fa.
Kar a zo a yi zancen makiyi ka fara lissafo abokanka da kuke mu'amala da su. Wannan ba su ne makiya ba.
Allahu akbar.
Wani kuna wazifa ma da shi, ka dinga lissafa shi, ka ce wai makiyanka ne.
Subhanallah.
A ba makiyanka ba ne.
Allahu akbar.
Na makiyanka ba ne.
Wa huwa silahi wa huwa sayfi wa magfari.
Fa huwa silahi, manzalla shine makamina. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Eh, babban makami kenan. Fa huwa silahi, shine makamina, wa huwa saifi, shine takobina, wa migifari, kuma shine garkuwata. An kawo sara da shi nake karewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya kawo mun masifa, na jingina da annabi. To kaga, ai kaga shikenan. Shehu Man Tijjani ya ce fa ma lahu illa ta'ab wal husn, hal tara li namusatin naf'an tadiru biha radwa. Yace ka taba ganin sauro ya daki goron dutse ta yi motsi? To abun haka yake.
Allahu akbar. Bihi rudda anni makar kull faqihi.
Shehu ya ce da shugaba ne aka juyan min da sharrin nan ko makircin nan na dukkan masanin sharri, wanda ya kware ya zama farfesa a cikin sharri. To da annabi nake jingina sai a kore min sharrinsa.
Haka fa.
Shikenan.
Allah.
Magana ta gare.
Alaihi salatullahi summa salamuhu wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga shugaba annabi Muhammadu. Wa yashfa'u fina, Allah ka sanya da albarkar wannan salati shugaba ya cece mu. Alhamdulillah.
Amin.
فهو خير وجيه.
Domin shi ya fi kowa alfarma a gun Allah. To da wannan salatin ya cece mu.
Allahu
To mu fa ba sai fa an je lahira ba fa.
Na'am.
Mu yanzu ma ceton muke buƙata. Ƙwarai ƙwarai.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يصطفيني فوق كل نزيه.
Tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da albarkar wannan salatin shugaba ya zaɓe ni sama da dukkan wani tsarkakakke. Eh, wannan kuma haka ake so.
Allah.
Ka san a halara Annabi ne ba a wai ka dinga ai ku ne kan gaba. A'a, kai ma ka matsa gaba.
Haka ba Allah.
Yawwa, ka matsa ka samu albarkar shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل زويه.
Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga shugaba Annabi Muhammadu, a hada da alayen Annabi, a hada kuma da sahabban Annabi, kai duk jama'ar Annabi masu shiga.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah. عليه من العبد الخديم تهية تفوق تهايل كل فوه فيه.
Sannan kuma tahiyyatun, gaisuwa mai girma ta tabbata ga manzan Allah daga wannan bawa mai yawan hidima a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kuma abinda nake so, ita gaisuwar tawa tafi gaisuwar kowa, ya zama bakina da bakinsa zan gaya mana.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi
Wannan soyayya kenan, malam.
Allah.
Lisanul mahabbati ne yake magana.
Ake.
Eh, saboda haka wannan mun gode Allah.
Alhamdulillah.
To wayannan baitoci sun wadatar da mu.
Yayi kyau.
Eh, an samu albarkan manzo Allah.
Allahu akbar.
Eh, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda izo nan, Allah muna roƙonka ya sanya wannan addu'a da Shehu ya ce wa yashfa'u fina fa huwa khairu wajihi.
Allahu akbar.
Allah ya sa muna cikin wannan.
Amin. Amin.
Ba mu kaɗai ba, ƙasanmu ma baki ɗaya, albarkar wannan baiti Allah ka tsamo ta daga halaka da take ciki.
Amin. Amin.
Wahalhalun da 'yan uwanmu suke sha a cikin garuruwa da ƙauyuka, ana kora su gabarin makwantansu, ana kore su gabarin kasuwanninsu, ana yi musu firgici.
Amin. Subhanallah.
To Ubangiji, muna kamun kafa albarkacin wannan annabi mai girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i.
Amin. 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 Amin.
Eh, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i.
Amin.
Eh, akwai tsoro a ce da ka fita kana tafiya, ba za ka yi awa ɗaya kana tafiya ba sai tsoro ya lulluɓe ka.
Subhanallah.
Komai zai iya faruwa.
Haka yake.
To muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
Amin. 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 Amin.
Don sunanka Aljabbaru, Allah ka yi tasarrufi da ƙarfin sunayen nan naka tsarkaka. Allah ka ɗauke mana wannan bala'ai. Allah ka dawo mana da aminci, ka dawo mana da kwanciyar hankali. Yaran al'umma musulmi da dukkanin ƙasa, Allah ka shiryar da su gaba.
Amin. Amin.
Allah ka shiryar da samarinmu.
Amin.
Faɗace-faɗacen daba da imana yawa, Allah ka ɗauke mana duka. Allah ka shiryar da mu da su baki ɗaya, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, ka sa nutsuwa da shirya a zuciyarmu. Allah ka ƙara mana ƙaunar shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan gida Allah ƙara masa albarka, ahalin gidan Allah ƙara musu albarka, Allah ƙara musu albarka. Duka waɗanda suka koma ga Allah a cikin gidan, Allah gafarta musu.
Amin.
Allah kai musu rahama.
Amin.
Allah ka sa wannan zama ya zama fiddayi a gare su.
Amin.
Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan da 'yan tawagan mu baki ɗaya na cikin kafar sadarwa da waɗanda muke tare duka, Allah ya mana albarka bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah kuma ka sa zuciyarmu ta tsaya ga Allah. Allah ka sa zuciyarmu ta tsaya ga Allah. Allah ka sa zuciyarmu ta tsaya ga Allah, albarkacin Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
To za mu tsaya a nan, sai kuma ga su Shehu Bala, ga su Shehu Mala Abba, ga su Dr. Shamsu, duka ana tare a wannan guri. Ga shi shugaban zama Alhaji Yusuf, Allah ƙara masa lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kuma sannan sai ayi addu'a, sai kuma a sarraha wa 'yan uwa. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, ƙwarai.
Ina mai gabatarwa? Na.